Ƙara ya fi maka. Sai ce, ya Rasulallahi, na kasa shi kashi uku, na baka kashi ɗaya, na ɗauki kashi biyu. Annabi ya ce, haka kaga za ka iya, amma in ka ƙara ya fi maka. Sai ce, ya Rasulallahi, na kasa salatin da na yi maka kashi biyu, na baka rabi, ni na riƙe rabi. Annabi ya ce, na gode, amma in ka ƙara ya fi. Sai ce, ya Rasulallahi, na sanya duk salatin da na yi gaba ɗaya na bar maka. Annabi ya ce mashi, tun da ka bar mu, duk damuwanka an ɗauke maka, kuma baƙin cikin duniya da lahira ba ka bashi. Salati fa ya bashi wannan, salati fa ya bashi wannan. Ubayi ɗan Kabu. Haka annabi ya yi fa, an daidaita baya za a yi sallah, sai ma'aiki ya ji an taɓe shi a nan, sai ya waiga ya ce, wa ya taɓe ni? Kamar nan bayana. Sai ma'aiki ya waiga haka, sai ya ce, wa ya taɓe ni? Misali. Sai Halifa ya ce, ni ne in taɓa ka. Annabi ya ce, me yasa ka taɓa ni? Sai ya ce, na ga datti ne a riganka. Ashe wani gashin buzu ne kawai a rigan annabi. Sai ya cire saboda bai son datti a jikin annabi. Yana cirewa ya ce, datti ne na gani a jikinka na cire. Annabi ya ce, Allah ya cire ma bakin cikin duniya da lahira. Kaga wancan salati yayi aka yi mashi, wannan ko kuma datti fa ya cire. Waye ya ci bulus a cikin su? Kaga wanda ya cire dattin nan guda ɗaya shi ya ci bulus. Domin annabi wato la kaifa ne a cikin annabi. Annabi bai da kaifa. Shi yasa in ka tashi zuwa ma annabi, kar ka ce bari in zo, a'a, zo duka kawai, domin annabi duka ne. To in ka zo dukan sai ya baka dukan, amma ba zai baka dukan ba, zai baka duka ne a irin yadda kake duka. Irin yadda kake duka haka zai baka duka, ba zai baka duka ba. Ai ya ishe ka ishara yanzu, duk wanda zai ce ya samu annabi a bayan Abubakar ne. Duk wanda zai ce ya samu annabi, in ka cire Abubakar, a bayan Umaru ne. Duk wanda zai ce ya samu annabi a bayan Abubakar da Umaru, Usmanu. Duk wanda zai samu annabi a bayan Abubakar, Usmanu da kuma Umaru, to sai Aliyu. In ka cire su su hudun nan, ba wanda ya samu annabi kuma sai asharatul mubashsharati. Idan ka cire su kuma sai Hassan da Husaini. Idan ka cire su sai kuma dukkan ahlul baiti. Amma abin mamaki, annabi wata rana ya zauna ya dubi sahabbai, sai ce, kai sahabbai, ni fa kullum aka yi sallan asuba ban shiga gida sai na shiga aljanna, in je in ga gidan kowane sahabi, gidan al'umma na, ina kallon gidan kowa. Don annabi yana so ya nuna mana a ran nan shi fa ɗan duniya ne kuma ɗan lahira ne. Idan aka yi sallan asuba da shi ɗan duniya, in aka gama sallan asuba sai ya koma kuma lahira. Haka yake yi kullum. Sai ran nan sa annabi ya ce, ni fa ina tafiya a bayana ina jin motsi, kullum na je zan shiga aljanna sai na ji motsin kafa ana raka ni. Sai sahabbai wannan na haka, Allah ya sa ni ne, ko kai ne fa? Ba za ka ce haka ba? Wannan Allah sa ni ne, Allah sa ni ne. Sai annabi ya ce, kai ɗin nan kullum na je shiga aljanna da safe sai na ji motsin tafiyanka. Sai wannan ya taso, annabi ni ne? Ya ce ba kai ba. Wancan ni ne? Ya ce ba kai ba. Wanda annabin ke nuna shi kuma bai mata son ba, ka san shi? Kakanmu Bilalu. Ga Abubakar, ga Umaru, ga Usmanu, ga Aliyu, ga Dalhatu, ga Abu Ubaida ibn Jarrahi, ga Dalhatu, ga Sa'idu, ga Sa'adu, ga Abdurrahman ibn Auf, ga Dalhatu, dukkan su ba su ba, amma aka faɗi wani baƙin fata, Bilalu, mutumin Habasha, mutumin Ethiopia, shine kakan duk wani baƙin fata a fadan annabi, Bilalu. Annabi ya ce, kai Bilalu, kullum zan shiga aljanna sai na ji motsin kafanka. Sai sahabbai su waiga su kalle shi, ah, yanzu wannan bakin, wannan bakin, duk gamu, ina ruwan Allah? Zalika fadlullahi, ba ruwan Allah, ba a ciniki da shi. Allah ba a ciniki da shi, Allah ba a yarjejeniya da shi, abinda ya ga dama yake yi. To ya zaɓi Bilalu, kuma ba wani abu ne ba Bilalu wannan darajan ba, son annabi ne. Sai annabi ya ce, kai Bilalu, kullum na je shiga aljanna sai in ji motsin kafanka, wai me kake yi? Annabi ya ce, Allah ya kai ka ga matsayin nan. Kaga alola, alola yanzu, ko ba haka ba?
A sa ruwa, amma in kana so ce Rasulullahi.
Sallallahu.